Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Wannan shi ne darasi na uku akan buɗe YouTube channel. Darasi na biyu mun sanar da ku kan cewa kowa ya mallaki email ɗinsa wanda zai taimaka wajen buɗe wannan YouTube channel da muka ce za mu koya muku. To yanzu tunda kowa ya mallaki Gmail ɗinsa da kuma waɗanda suke da shi a ƙasa ba su buɗe YouTube channel ba, a wannan darasin namu za mu nuna muku yadda za ka buɗe da wannan email ɗin da muka ce kowa ya ƙirƙira, da kuma waɗanda suke da shi su ma za su yi amfani da email ɗinsu a ƙirƙiri YouTube channel ɗin. Yanda ko da a ce yanzu an zo ana searching ɗinka, za a ganka akan YouTube, da an duba sunanka ko an duba sunan da ka sa wa channel ɗinka za a ganka. To amma abin da nake so da ku, bana so mutum ya dinga tsallake darasussukan namu, saboda tsallake darasussukan namu yana iya sawa a barka a baya, saboda idan ka tsallake zaka iya baka fahimci wani abin da muka koyar ba. Ku biyo mu ku sha kallo, yanzu za mu nuna muku yadda za a buɗe da wannan email ɗin da muka nuna muku kowa ya buɗe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce muku, darasi na uku za mu yi amfani da email ɗin da muka buɗe a darasinmu na baya, ko kuma email ɗin da kake da shi kake so za ka buɗe channel, yanzu da shi za ka yi amfani. In ka bi wannan darasin nawa shi ne za ka ƙirƙiri channel ɗin taka. To amma ni na riga na buɗe email a baya. To yanzu za mu ci gaba da abubuwan da muka fara koyar da ku. Sannan kuma kada mutum ya wuce darasin mu tun daga inda muka fara har zuwa wannan. Duk abin da baka gani ba sai ka ga darasin na baya, sai ka fahimta, sai ka zo na gabansa. Amma ba wai ka samu darasi na gaba ka ce za ka yi amfani da shi haka kawai baka ji na baya ba. To abu na farko da za ka fara, sai ka zo a idan za ka buɗe YouTube channel ka sa mata suna ta cikin nan hanya mafi sauƙi. Akwai hanyoyi da yawa za mu iya shiga ta studio da sauran abubuwa, to amma me ta nan za mu shiga mu yanda abin zai fi mana sauƙi. Sai ka zo sai ka shiga cikin browser ka, wannan Google Chrome browser ko Firefox kake da ita ko Safari ko wani abu. Kana shiga haka, ga wani guri nan da aka rubuta wannan gurin searching ɗin nan na sama nan gurin, kun gani nan gurin searching ɗin nan, sai ka zo sai ka rubuta www.youtube.com. Ka gani, kana zuwa haka sai ka rubuta www.youtube.com. Kun ga haka, kana haka sai kai searching. Kun ga gashi na yi searching. To me abin yi? Kana yin haka zai maka haka. Sai ka zo nan gurin, ga wani guri nan da aka rubuta, ina zuwa ga guri nan da aka rubuta nan, wannan gurin email kenan, ma'ana nan gurin. Sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, kun ga zai maka haka, zai maka haka, zai ce ma ka saka email ɗinka. Sai ka saka email ɗin da muka ƙirƙira. Kun san na ce muku kowa zai ƙirƙiri email. Nan gurin sai ka zo sai ka danna sign in a ciki. Kana danna sign in, bari ku ga me zai yi. Kun ga yanayin haka zai ce maka ka saka email. To email ɗin da muka yi creating a baya shi za ka saka a nan gurin. Email ɗinka, misali kana da email ko wani abu, sai ka saka a ciki. Kun gani? Sai ka zo nan gurin, misali sai yanzu sai in rubuta, misali sai in rubuta, barin sa Mahadi Tech. Kun ga haka, 2020, 2030, email ɗin da muka ƙirƙira a gmail, kun ga haka, .com. To ko kana da Gmail, in kana da Gmail a ƙasa kawai yanda na ma haka za ka zo kai. Sai ka zo mai, sai ka zo ga guri nan da aka rubuta next nan gurin, sai ka danna. A matsayin kamar za ka yi login email ɗinka zai kasance, sai ka shiga. Kana dannawa next, to nan gurin zai ce maka ka saka password. Sai mu saka password ɗin. Yanzu ina da password, bari saka M@h@dy123. Dama na riga na haɗa password wannan email ɗina, normal email ɗinka da password, sai ka danna a haka. Sannan kada mutum ya tsallake wani abu a cikin abubuwan da na yi. Kun ga zai ce zai kai ka studio, sannan kuma zai dawo da kai cikin browser ka. Kun ga me, gashi ya dawo da ni. Da ya dawo da ni sai ya nuna min kan cewa gashi wannan ɗina, bari ku gani, gashi wannan ya nuna email ɗina ya shiga, ya yi login. To amma har yanzu channel bata ƙirƙiru ba. Sai ka danna a kai. Kaga kana dannawa a kai, kun ga ya nuna mana ga email ɗin ku, email ɗina da na saka wannan. Kun gani, Mahadi Tech ya nuna ya hau. To amma har yanzu channel ba a gama ƙirƙirar ta ba. Sai ka zo me, sai ka zo sai ka danna akan my channel. Wa'anda suke da email su ma idan sun saka kawai zuwa za su yi kan my channel ɗin nan. Nan gurin da aka rubuta your channel, ma'ana channel ɗinka, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, yanzu bari ku gani. Kun ga kana yin haka abin da zai nuna maka kenan. Zai nuna maka, zai ce to ai kun ga sunan Mahadi, wannan Sai ka canja wannan sunan da zaka rubuta a nan, shine zai kasance sunan channel ɗinka. Sai ka goge. Kun ga haka? Kana gogewa sai ka zo sai ka rubuta, misali bari mu rubuta koyarwa, koyarwa, koyarwa. A ƙasar nan sai mu ce TV misali, Koyarwa TV, sunan channel ɗin da muka ƙirƙira kenan. Kun ga haka? To me sai mu zo mu yi? Kana haka sai ka yiwo ƙasa, ga guri nan da aka rubuta create channel, sai ka danna akan create channel. In ka danna akan create channel, bari mu gani. To kun ga channel ɗin mu ta ƙirƙiri yanzu, Koyarwa, ga ta nan haka. Kun ga sunan channel yanzu, channel ta fito, sunan channel ɗin mu Koyarwa TV. Yanzu an haɗa channel mai suna Koyarwa TV. Yanzu wannan channel ta haɗu, kun ga babu subscriber ko ɗaya a kanta. Wannan shi ne kenan. Yanzu channel ta zama ready. Sannan kuma shi abin da nake so da ku a nan gurin, kun ga a yanda aka yi ta a haka, idan mutum ya bi mu daki daki, a hankali a hankali, duka abubuwan da ya kasance na kan channel ɗin da za mu koya muku duka yanda ake. Yanzu a hankali a hankali yanzu mun haɗa channel mai suna Koyarwa TV, kuma a cikinta za mu dinka koyar da ku wayannan abubuwan. Yanzu kun ga za mu koya muku yanda za ku saka hoto a nan gurin ya zama hoton channel ɗinku, sannan kuma da kuma yanda ake uploading bidiyo a kanta da dai sauran abubuwa dai da yawa. To zai iya yiwuwa kuma wani lokacin za ka iya zuwa sai ka ga channel ɗin ga ta nan yanzu an haɗa ta, sai kake so za ka canja suna. Shi ma duka duk zan koya muku a darasussuka na na gaba da dai sauransu. To amma me idan kamar yanzu kana so za ka koyi yanda ake buɗe YouTube channel ɗin, ka tabbata kan cewa ka buɗe sabon email, tunda koya muku muke, kowa ya buɗe sabon email. Kar ka yi amfani da email ɗin da kake da shi, saboda idan kace za ka yi amfani da email ɗin da kake da shi, wasu abubuwan za mu barka a baya, wataƙila ma ka taɓa buɗe channel ɗin kuma baka san ma kan cewa ka buɗe channel ɗin ba. Sannan kuma yanzu ka tabbata kuma kana da wannan abun, akwai wannan abun da ake cewa YouTube Studio. Kun gan shi wannan, gashi nan wannan, bari nuna muku shi ku gani. Gashi nan wannan YouTube Studio, wannan irin wannan, ka tabbata kana da shi, saboda da shi ne za a dinga yin abubuwan. Kowa ya kamata ya mallake shi saboda zai kawo mana sauƙi a cikin duk abubuwan da muke. Idan ba mu da shi, sai ka zo cikin Play Store ɗinka. Yanzu ga mu a cikin Play Store, sai mu zo sai mu rubuta misali YouTube. Bari ku gani YouTube, bari nuna muku shi YouTube. Kun ga na yi searching, gashi nan shine wannan na farkon, gashi nan YouTube. Sai ka danna ya kai installing ɗinsa. To kowa ya tabbata ya mallaki wannan application ɗin na YouTube shi ma a haka. Idan kuma ka tsaya ka dube shi, za ka ga review ɗinsa da komai da komai, mutum biliyan 5 ne fa suke amfani da shi. Gashi nan daga nan, saboda in ba wannan babu amfani da YouTube. Kun ga da wannan kaga mutum biliyan 5, ɗan shekara 12 abin da ya sama shine zai iya download wannan application ɗin. To wannan application ɗin guda ɗaya shi ma za mu yi amfani da shi. Sannan akwai kuma YouTube Studio, shi ma da shi ma muna so za ku yi amfani da shi. Shi ma ka gan shi, sai ka zo sai ka rubuta YouTube Studio. Bari ku gani YouTube Studio. Kun ga na yi searching ɗinsa, wannan ne YouTube Studio. Kun ga shi ma akwai mutane da yawa da suke, mutum miliyan 50 ne suke amfani da shi, masu yin YouTube suna ɗora bidiyo. To duka wannan application ɗin guda biyu kowa ya kamata ya mallake su. Zan sa muku link ɗinsa a ƙasa saboda suna da matuƙar amfani. Ba mu zo amfani da su ba, amma na san kan cewa hakan ɗauko sun zai taimaka mana wajen ci gaba da abubuwan mu. Amma wannan na farkon, kafin ka fara haɗa channel ɗin, ka tabbata ka ɗauko wannan YouTube. Bari ka gani wannan YouTube Studio nan, wannan ka tabbata ka ɗauko shi ka ajiye, saboda yana da matuƙar amfani. Da shi za a fara buɗe channel ɗin a fara koya ma. In ka kula bai da ma nauyi sosai, MB sa nauyinsa MB 1 ne da 9.1 MB ne, gashi nan dai. To kun bana so kowa ya wuce wani bidiyo daga cikin bidiyon da na koyar, ka biyo bidiyon nan daki daki, duk abin da aka yi kai. To insha Allah za ka koyi haɗa channel da saka mata hoto da yanda ake uploading da canja mata suna, duka ba abin da zai wuce ka. Kuma insha Allah kai ma idan ka mai da hankali za ka kasance ɗaya daga cikin mutanen da suke samun kuɗi da YouTube. Sannan kuma za ku ga kwana 2 ba ma kawo muku bidiyo da wuri saboda lamura na ayyuka da suka ɗan yawa. Bidiyo abin da nake nufi da ba ma kawo bidiyo da wuri shine bidiyo akan yadda ake koyar da wannan YouTube ɗin. To lamura ne suka ɗan yi mana yawa da kuma wasu 'yan uzurrurruka. Kuma shi wannan kamar bidiyo irin na YouTube nan da muke yi baya buƙatar ka dinga yin gaggawa, saboda yawan gaggawa zai iya sawa ka manta wani abu baka koyar da mutanen da kake koya wannan abu ba. To kowa sai ya dinga yin haƙuri da muke kawo bidiyo daga nan ɓangaren mu na harkar yadda zaka buɗe YouTube, saboda ba ma son mu yi gaggawa mu zo kuma mu ma mun yi bidiyon daga baya mu gane kan cewa ai mun yi kuskure a guri kaza. Duk da dai mun san za mu iya yin kuskure ko a wannan ɗin da muke nutsuwa. To amma idan kuka samu nutsuwar Za ka ga akwai ƙarancin kuskuren, ba zai kai kamar a ce kana gaggawa kake so za ka yi wa mutane bidiyo ba. To wannan shine. Sannan kuma kamar yadda na ce muku, zan samu muku link ɗin wayannan application ɗin studio da wancan ɗayan classic YouTube Studio da wannan normal YouTube ɗin, yanda za ka dinga amfani da shi don ƙara harkokin YouTube ɗin da ci gaban YouTube ɗin ka. Sannan kuma mutum ya je ya kalli darasi na na ɗaya da na biyu, duk idan ya gani duk zai ga abubuwan da nake koyarwa ba wasu abubuwa ba ne masu wahala, sannan kuma kowa zai fahimta.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da muka kuskure kuma ku gafarce mu. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗinmu, ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinka samun sababbin shirye-shirye na. Sannan ina ga muku kan cewa kada ku dinka bari darasin nan namu ya dinka wuce ku ga mutanen da suke son su koyi buɗe YouTube channel. Mun gode.